To fa yau ake yin ta. A yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa Dauda Kahutu Rarara ijan yau kansa, inda a yanzu ake ta kace na ce kan cewa da duka alamu zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai iya wa Dauda Kahutu Rarara kora da hali kamar yadda iya wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dauda Kahutu Rarara a yanzu ya riga ya ƙetar iyaka, ma'ana ya jangulo tsuliyar dodo, domin ya faɗi kalamai wanda kalaman ko kaɗan ba su dace da shi ba. Wannan bai kamata a ce shi ya kamata bai kamata a ce shi ya faɗi wannan kalamai ba, domin kalaman da ya faɗa kalamai ne waɗanda za su iya tada zaune tsaye, musamman ma a ɓangaren siyasar jam'iyya ta APC. Jam'iyyar APC, idan ba ku manta ba, a yanzu tana cikin hali na tsilla-tsilla, domin a yanzu tana cikin babban yanayi, yanayin da babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin jam'iyyar APC, mafi yawancin gwamnonin da suke ciki da wasu 'yan takarkaru da suke ciki suna matuƙar jimamin cewa zaɓen 2027 ba fa za su iya kaiwa ga nasara ba, domin suna tabbaci cewa jam'iyyarsu ta APC fa maimakon ta kawo ci gaba a cikin Najeriya, banda ci baya babu abin da take kawowa, musamman ma idan kai waye da ɓangaren rashin tsaro. Amma kai ba za ka tabbatar da hakan ba sai mazaunin jihar Zamfara ko Sokoto ko Katsina ko kuma Bauchi ko kuma jihar Borno ko kuma wanda wata masifa ta tallake shi, ma'ana wata masifa ta shafe shi, musamman ma ta ɓangaren rashin tsaro, wanda shi kaɗai ne zai iya baka masifar da ɗan Najeriya yake ciki. Idan ba ku manta ba, akwai wayanda sama da wata 6 masu garkuwa da mutane suka kama su, wanda har yanzu babu su babu labarin su, wanda har yanzu ba a tabbatar da cewa suna raye ko ba sa raye ba. Idan kuwa suna raye, kar ku manta da cewa wayannan mutane shin za su taɓa mantawa da mulkin Bola Ahmed Tinubu ko ba za su manta ba? Sannan bugu da ƙari, idan ba sa raye, shin danginsa, iyayensa, 'yan uwansa, matansa, kannansa da abokansa, shin za su iya mantawa da mulkin Bola Ahmed Tinubu ko ba za su manta ba? Mafi yawancin dubunnan ɗaruruwan mutane a yanzu suna cikin yanayin da ba za su taɓa mantawa da mulkin APC ba har abada kuma har duniya ta tashi, domin mulkin APC ya kawo abubuwa daban-daban, duk da dai an tabbatar da cewa ba komai ba ta ko ina ake samun wannan matsala ba illa ta shugabanninmu na arewacin Najeriya. A taƙaice, shugabannin arewacin Najeriya su kaɗai ne ba sa kishin arewacin Najeriya, duba da abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya. Mafi yawancin ɓangaren hasashe ya tabbatar da cewa mutanen da suke zama a kudancin Najeriya waɗanda ba su da ilimin addini, ba su da na boko, sun ninka na arewacin Najeriya kimanin sau huɗu zuwa sau biyar. Amma me yasa ba a samun 'yan Boko Haram a cikin kudancin Najeriya? Me yasa ba a samun 'yan ta'adda a cikin kudancin Najeriya? Me yasa ba a samun masu garkuwa da mutane a cikin kudancin Najeriya? Me yasa ba a samun 'yan bindiga a cikin kudancin Najeriya? Me yasa dukkaninsu ake samun su a cikin arewacin Najeriya? Alhalin idan kuma ɓangaren kaucewa hanya ne ta wani gefen, za mu iya cewa 'yan kudancin Najeriya sun fi 'yan arewacin Najeriya kauce hanya. Amma menene dalilin da yasa hakan suke faruwa a cikin arewacin Najeriya ba sa faruwa a cikin kudancin Najeriya? Mutane da yawa suna ta matuƙar mamaki, suna ta cece kuce game da abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya, duba da mummuna halin da jam'iyyar ta APC ta cilla arewacin Najeriya a ciki. Idan ba ku manta ba, kafin zuwan mulkin Muhammadu Buhari, iya jiha ɗaya ne ake fuskantar matsalar rashin tsaro. Shi ma hakan shi ma ba wai ana fuskantar matsalar rashin tsaro ne ta ɓangaren wato garkuwa da mutane ba, ana fuskanta ne ta ɓangaren Boko Haram, wanda Boko Haram ɗin ta yi ta'annati sosai a cikin jihar Borno, inda mafi yawancin mutane sun tabbatar da cewa akwai fa abubuwa da yawa da ake zargin cewa akwai sa hannu na wasu jigajigai da suke cikin arewacin Najeriya. Amma daidai cewa ana ƙoƙarin a magance wannan matsala, sai gashi matsalar bata magantu ba, amma kuma dubunna hakan ya magantu. Ma'ana idan muka ce matsalar Boko Haram ta magantu, to fa a yanzu an samu matsalar 'yan bindiga, sannan kuma an samu matsalar masu garkuwa da mutane, wanda a taƙaice za a iya kama mutumin da bai da daka da waje ba shi da naira 50,000, amma kuma a kama shi a ce sai ya kawo naira miliyan 5 sannan za a fanshe shi, wanda za ku ga 'yan uwansa da danginsa za su tattara dukkanin wasu abubuwa da suka mallaka a doron duniya, suka mallaka, za su je su sai da shi, su karya shi domin su yi fansar dan uwansu ko ɗansu ko mijinsu ko dai wani nasu. Amma duk da haka, idan suka kai idan naira 100 bata cika ba, a take a gurin 'yan bindigar za su kashe wannan mutumin da aka zo karɓarsa, kuma sannan bugu da ƙari su danƙe wani a cikin waɗanda suka zo karɓar kuɗin fansan, su ce idan ana so a je a kawo wannan kuɗi a karɓe shi.